Na ga ta kaina, babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga mamaki na, ina isa Nasir na zaune a inda muka bar shi. Ga tabarmar da ruwan da Zahira ta kai mai a gefe, ya tsirawa waje ɗaya ido. Jikinsa sai sama da ƙasa yake. Ban san lokacin da na taka da sauri na isa wajensa tare da durƙusawa a gabansa ba. Yana ɗagowa ya wawuro ni ya ƙanƙame ni cikin wani irin murya da ya karyar min da zuciyata da jikina ma gaba ɗaya. Na'ima, ta ya zan soma rayuwa ba tare da ke ba? Ta ya zan soma rayuwa da wata matar idan ba ke ba Na'ima? Na fi ki jin ciwon halin da kike ciki. Sanadin halin mahaifiyata na kamu da mummunan hawan jini. Ban taɓa faɗa miki ba ne. Na'ima, ta yaya za ki ce na sawwaƙe miki? Ya kike so na yi da raina? Ke da yarana nake gani na yi farin ciki. Da ana canza uwa da na daɗe da canza Umma. Ba don mahaifina da Abba sun tabbatar min da ita ta haife ni ba Na'ima, da sai na ce Umma ba mahaifiyata ba ce. Don uwa da tausayi aka santa. Uwa ba ta cutar da ɗan da ta haifa. Na rasa yadda zan yi da Umma. Na yi nasihar, na yi wa wa'azin, duk ta ƙi ji. Ba ke ce ba ta ƙauna ba Na'ima? Ni da ta haifa ni ne ba ta so. Don ta san farin ciki da kwanciyar hankalina ku ne Na'ima. Wallahi da Umma za ta ce na mallaka mata duk abin da nake da shi, za ta bar mu mu rayu cikin kwanciyar hankali. Ko ɗaki ɗaya ne na kama mana, na rinƙa dako muna ci muna sha, da na ji daɗi. Na rasa yadda zan mata. Don Allah Na'ima, rabuwa da ni ba shine mafita ba. Na yarda zan ƙara nema miki wani gidan ba tare da saninta ba. Ni kuma zan ce mata har yanzu ban ganki ba. Nasir, ba zan koma garin Kano ba, sai dai ka gyara min wannan gidan ka rinƙa zuwa kana ganin mu. Ya za mu yi da karatun yaran namu? Kasuwanci na fa da nake yi a garin Kano. Wallahi zan iya tako na, ba zan bari Umma ta san na ganki ba. Zan rinƙa ko sau uku ne sati. Dama akwai wani ƙaramin gida da na siya a Sharaɗa. Ina so na zuba 'yan haya. Tallansa aka min, mai gidan na buƙatar kuɗi. Shine na siya kawai zan gyara miki ki koma can. Wallahi Umma ba za ta sani ba. A taƙaice duk ta inda na ɓullo wa Nasir sai ya zame ya kalamce ni. Abinka da tsakanin mata da miji sai Allah. Tuni Nasir ya shawo kaina, duk alwashin da na sha ya bi iska. Muna zuwa gaban mai gari ya yi wa Nasir faɗa da nasiha. Washe gari muka fara shirye-shiryen komawa. Nasir sai lallaɓa ni yake yana ririta ni. Matar mai anguwa ita ta yarfa min kitso da jan lalle na gargajiya. ‘Ya'ya ma aka yi musu kitso. Nasir kuwa ya cika mai anguwa da abin arziki da matansa da ‘ya'yansa. Tun kafin mu taho aka fara gyara gidanmu, inda Nasir ya ba wa mai anguwa kwangilar ana gama gyarawa a nemi 'yan haya a saka a ciki, kuɗin kuma ya ijiye min. Hotel ya kama mana da muka iso sosai Nasir jikinsa ke rawa kamar wanda ya yi sabon aure. Duk wani abu da ya gani sai ya siyo mana. Ɗan sati ɗaya ya kama mana. Abin da ke fita da shi kawai gyaran gidan Sharaɗa ne da abubuwan buƙata da za mu yi amfani da shi. Ina ma Umma ta saka mana albarka a aurenmu, ta daina ɗaga mana hankali, da sai na fi kowacce mace dacewa da gidan miji. Don ranar da muka kwana 5, Nasir ya siyo min set ɗin sarƙa da ɗan kunne har da zobe na daham 30,000 a lokacin. Ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Sababbin kaya kuwa haka ya cike mana shi a akwati biyu. Atamfofi ma kuwa mai ƙaramin kuɗi a ciki shine 700, wanda a kuɗin yanzu zan iya yin 5,000. A ɗan tsakanin kuwa sosai na dage da addu'a. Nasir kuwa shi ma bai zauna ba. A ranar da muka cika sati ɗaya muka tare a ƙaramin gidan da Nasir ya siya na Sharaɗa. Cikin kwana 2 ya samo wa su Zahira makaranta har da Minal suka fara zuwa. Har wani ɗan sheƙi yake yi na kwanciyar hankali. Ni kuwa inda ya kasance ɗakina sai da na rataye abin da Malam Musbahu ya bani. Dan da zan tafi sai da na cire. Na kaina kuwa bani wasa da shi. Sai idan zan shiga banɗaki nake cirewa. Ina fitowa kuma na maida kayana. Da ƙyar na samu na shawo kan Nasir akan ya koma gidan, sabida kar Umma ta zargi wani abu. Ya ma nuna mata ya haƙura da ni, zai zauna da Hindatu. A nan ya harare ni na yi dariya, na ce ya yi maganinta cikin sauƙi, da ƙafarta za ta gudu. Sai a lokacin ya ce na kawo shawara mai kyau. Shi kuma zai riƙa ƙaryar tafiya yana zuwa ganin mu. A ranar da zai koma Goron Dutse da yamma.
Inna Zuwaira da zata iya haifata ta zo gidan. Ashe Nasir mai taya ni zama ya nemo min wacce kuma zata rinƙa taya ni aikace-aikace. Idan ya dawo kuma sai ta tafi, idan zai tafi sai ta dawo. Sosai na ji daɗin zuwanta, dan zan samu mai ɗebe min kewa, ƙila ma har abu idan ya shige min duhu zan iya neman shawararta. Nasir sai da ya ijiye mana komai har da kuɗin da ban san mai zan yi da su ba, wanda har dagewa na yi ba zan karɓa ba. Dan ce min yayi kullum ya zo har abinci ma a nan zai rinƙa ci. Kwanciyar bacci ne zai rinƙa mai da shi gidan. Wajen ƙarfe 9 ya isa gidan, fuskarsa kalar tausayi, kamar gaske irin neman Na'ima yake. Tun kan ya ƙarasa hawa sama yake jiyo shewa. Da sallama ya tura ƙofar. Ba wanda ya amsa, sai juyowa da suka yi gaba ɗaya suna kallon sa. Hajara har da miƙewa ta yi, ta dage tana kallon bayansa. Wai ko ya dawo da Na'ima? Sai da ta ga shi kaɗai ne ta washe baki tana, ko kai fa, ka haƙura ka zo ka zauna da 'yar albarka. Tana nuna masa Hindatu. Nasir bai ce komai ba, ya hau kallon mutanen falon. Hindatu ce da Safiya da Lami har da su Tijjani. Sun zauna a tsakiyar falon sai barja naman kaza suke. Ga kwalaben lemu a bubbuɗe. Wato ma budurinsu kawai suke tunda Na'ima ta tafi. Shi kuma daga tafiyarsa shine su Safiya suka dawo gidan. Ba wacce yayi wa magana a cikinsu, har Tijjani da ke gaishe shi. Ya ɗauke kansa tare da nufar ɗakinsa kai tsaye. Yana jin muryar Umma tana duk haɗa ransa Na'ima ba za ta dawo ba. Idan ma zai ware ya ware. Sai da ya ɗan gyara ɗakin ya watsa ruwa ya kwanta, ya hau tunani. Tunanin kuwa na su Na'ima ne, don lokacin babu wayar hannu. Da ya kira ya ji lafiyar su Na'ima. Ɗan kwanakin da yayi da su ba ƙaramin natsuwa da kwanciyar hankali ya samu ba. Babu abin da ya kai zama da iyali daɗi. Bai san da shigowar Hindatu ba, sai ji yayi ta faɗo kansa. Shi kuwa ya miƙe da sauri ya wancalar da ita. Ya fara bin ta da wani mugun kallo yana, duk ranar da kika ƙara shigo min ɗaki wallahi sai na ɓalla miki ƙafa. Juya ki fita. Hindatu da sauri ta fita, ko minti 2 ba a yi ba suka dawo ɗakin da Hajara. Cikin masifa ta fara magana tana, wai me kake nufi da ni ne? Nasir, akan me zaka auri yarinya kuma ka rinƙa wulaƙanta ta? To wallahi ka kai ni bango. Kar ka sake ka ƙara korarta daga ɗakin nan. Dan nan da wata 9 ina so a haifo min jika. Ni na ga masifa. Duk da shegiyar matarka ta shiga duniya ka ƙi natsuwa ka dawo hankalinka. To wallahi ka nutsu, dan na san ta ma daɗe da mutuwa. An rage mugun iri ai. Wani irin kallo Nasir ya bi Hajaran da shi, ya ɗauke kansa bai ce mata komai ba. Sai da ta gaji don kanta ta fita waje, tare da ƙara rufo musu ƙofa har da su makullin. Hindatu kuwa har da wani murmushin ta ƙara hayewa gado tana murmushi. Nasir shi ma miƙewa yayi ya kullo ƙofar da makulli, ya zare ya saka key ɗin a aljihunsa. Ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala, ya zo ya hau kan sallaya. Tuni ya ware murya ya fara karatun Ƙur'ani. Hindatu kuwa ta miƙe hankali a bala'in tashe, ta nufi wajen ƙofa, ta fara jijjigawa, sabida karatun sosai yake ƙona fatar jikinta. Nasir kuwa yana ganin haka ya miƙe ya ijiye Ƙur'aninsa ya nufi wajen Hindatu. Ya riƙe hannayenta biyu da ƙarfi, ya ci gaba da karatunsa da ƙarfi, yana tofa mata yawun bakinsa. Hindatu kuwa da iya ƙarfinta take ihu tana kiran sunan Hajara da na mahaifiyarta. Take Hajara ta gane me ke faruwa, hankalinsu ya tashi. Hajara kuwa ta buɗe ƙofar ɗakin, sai dai Nasir ya kulle ƙofar ta ciki. Ita ma da sauri ta dawo baya. Abinda ba su fiye yi ba, ɓacewa, don sai abu ya ci tura sosai suke amfani da wannan ƙarfin. Akan dole Hindatu ta ɓace daga hannun Nasir. Duk da Nasir ya tsorata, sai haka ya ci gaba da karatunsa da ƙarfi, tsoro na ƙara shigarsa. Duk da ya san Hindatu da mahaifiyarsa suna cikin ƙungiya, bai san haka abin yake ba. Yanzu macen da take tsafi, wacce take mayya, mahaifiyarsa ta aura masa. Maganar Allah ne basa so su ji kenan. Mahaifiyarsa ba musulma bace, to a wanne sahu zai saka ta kenan? Kafira ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin mamaki, mahaifinsa ya bashi labarin mahaifin Hajaran ɗalibansa ne, kuma musulmi. To ina Hajara ta samo wannan halin nata? Ko a cikin danginta akwai kafiran arna da basa sallah ne? Shi yasa ta kauce hanya haka? Ɓacewar da Hindatu ta yi a hannunsa ya ƙara gasgata masa Gasgata masa zarginsa su suka ɗauke Nadiya. Yana ta imagining yanda hakan zai yiwu. Wai mutum ya ɓace sai da ya ga zahiri. Sosai ya ƙara ƙarfin muryarsa yana shan alwashin ma kiran mutane zai yi su zo su masa saukar Alƙur'ani a gidan. Yana jin Hajara na ta ƙwala masa kira daga nesa da ɗakin ya share ta. Shugabarsu kuwa ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba, don karatun ba iya Hindatu ya taɓa ba har da ita. Hakan ne yasa cikin ɓacin rai ta bayyana gaban su Hajara da Lami. Hajara kuwa suka zube a ƙasa suna ƙoƙarin magana ta ɗaga musu hannu. Ta shiga ɗakin su ta ɗauke tukunyar tsafin su da madubin su da duk shine ƙarfin su. Ta ce wa Hajara sai ta hukunta su za ta dawo musu da shi. Kuma Hindatu ba za ta sake dawo wa Nasir ba. Kafin ma su yi magana har ta ɓace. Hajara zaman dirshan ta yi a ƙasa ta hau kuka. Don ko kaɗan bata san abin da zai raba ta da ƙarfin tsafinta. Gashi Nasir ya ja mata daga ita har 'ya'yan nata an ƙwace musu ƙarfin. Nasir kuwa tsoro ya sa ko bacci bai yi ba. Sai da aka kira sallar asuba ya fito da alwala, bai ga kowa a falon ba sai Tijjani da ke ta sharar bacci. Shauɗa masa sarbin hannunsa yayi ya miƙe a firgice. Nasir kuwa ya ce masa ya tashi su tafi masallaci. Ya faɗi hakan ne sabida ya ga ko shi ma baya sallar. Ga mamakinsa sai ya ga ya miƙe ya yi banɗakin falon ya ɗaura alwala ya fito. Tare suka tafi masallaci. Nasir kuwa bai dawo gidan ba sai da gari ya waye sosai, wajen 6:30 ya shigo gidan. A falo ya tarar da Hajara da idonta ya kumbura sabida kuka. Ta zauna tana ta jijjiga ƙafa. Wani irin kallo take masa kamar zai wuce ta, kuma ya fasa ya tsugunna ya hau gaishe ta. Burinka ya cika, ka ɓata min komai Nasir. Na haife ka amma baka da burin da ya wuce ka baƙanta min. To burinka ya cika, Hindatu ta bar rayuwarka. Amma fa ka sani wallahi tallahi sai na ƙara nemo wata na aura maka ita. Idan dan Na'ima kake ta haukar nan, to wallahi gwara ka shiga hankalinka. Umma, maganar Allah ne ba kwa so ko me? Karatun Ƙur'ani ne ba kwa so na yi a gidana? Umma, kin san kuwa Allah ya halicce mu ne don mu san shi, mu kuma bauta masa? Umma, jiya karatun Ƙur'ani nake, Hindatu ta ɓace a hannuna. Umma, kin san kuwa kin kausan hanyar da kike kai ɓatacciya ce ba mai ɓullewa ba ce? Umma, dan Allah dan Annabi ki tuba ki koma wa Allah. Umma, wannan tsaface-tsafacen da kike yi babu inda zai ɓulle da ke. Umma, tun sanin da na miki ban taɓa ganin kin yi sallah ba. Umma, balle a zo kan sauran ibadan Allah. Umma, lokaci bai ƙure miki ba, ki tubar wa Allah ki dawo kan hanya. Umma, na saka ki a Islamiyya ko ni na koya miki saboda ki san Allah. Nasir, ni ka saka a gaba kana zagi? Yanzu so kake ka ce ban san Allah ba? Kafura ce ni ko me? A taƙaice dai kana so ka ce ni jahila ce ko Nasir? Dan Hindatu ta ɓace a hannunka sai aka ce maka ni ma ina ɓacewar. Nasir, ban ga laifinka ba. Nasir, kai da ka ɗaga hannu ma zaka mare ni? Yanzu ai kanka ba daidai ba ne ba. Tunda wancan mayyar ƴar ta shiga duniya ka haukace. Tunani ma ba daidai kake yi ba. Maganar da nake ma daban, wanda kake min daban. Idan ma duk kana wannan surutan ne don kar ka yi aure, wallahi sai ka yi. Ka ji ma na gaya maka. Sannan waɗannan munafukan da ka saka a shago ban yarda da su ba. Ka kore su, Tijjani ya riƙe maka shagon. Umma, Tijjani ba zai iya riƙe min shaguna uku ba. Ba yanda zan kori mutanen da suke samu a ƙarƙashina. Zan dai ba wa Tijjani jari ya riƙe kansa. Namiji ne, shi ma ai ya kawo girman da zai yi aure. Safiya da Lami kuma ya dace a ce sun fito da mazajen aure. Haka don wannan ba rayuwa mai kyau suka zaɓa wa kansu ba su ma. Nasir, a taƙaice dai kora da hali kake so ka yi mana. To bari ka ji na faɗa maka, babu inda za mu je. Kuma jari ba iya Tijjani zaka bawa ba, har da su Lamin. Ka gama duk abin da zaka yi. Aure ne sai ka yi shi. Don ban haifo wa Na'ima kai ba. Yarinya duk ta bi ta saka ka fice daga hayyacinka. Nasir tashi yayi ya shiga ɗaki, ita kuwa ta ci gaba da bambamin faɗa kamar za ta ari baki. A haka ya shirya ya zo ya fice daga gidan. Bai tsaya a ko'ina ba sai a Sharaɗa. Lokacin Na'ima tana ɗaki tana bacci. Inna Zuwaira kuma tana ɗan ƙara gyaggyara gidan su Zahira. Zahira kuwa suna makaranta. Sai a gidan ya rama baccin da ke kansa. Ya ci abinci ya huta, suka yi ta hira kamar ba su da wata matsala. Ya so kwana, sai da Na'ima ta dage masa akan kar ya kwana, don Hajara na iya ganewa.
Yana dawowa kuwa gidan ya ɗauko Ƙur'anin sa a falo ya hau karatun Ƙur'ani. Dan sosai yake so su Umma su ma su bashi space ya sarara. Amma ga mamakin sa, ba wanda ya tashi a cikin su ya gudu kamar yadda suka saba. Sosai kansa ya ɗaure da mamaki. Hajara kuwa sai jefa masa harara take.